Tare da mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin namu na zamantakewa da ke zuwa muku daga tashar mu na Dimokuraɗiyya TV. Inda a yau shirin namu na zamantakewa zai duba ne akan shin me yasa iyaye ba sa son su aurar da 'ya'yansu da wuri. Wasu iyayen su ce sai yara sun yi boko har sun gama sannan za su aurar da su, ko da kuwa sun samu mijin aure. Inda muke tare da baƙonmu a cikin shirin namu na zamantakewa, za ku ji sunan shi daga bakin shi.
To, sunana Khamis Sa'id Muhammad Almisri, babban limamin masallacin Abu Ubaida wanda ke kan titin Bypass Nnamdi Azikiwe cikin ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu a cikin Kaduna ta Najeriya.
To, sai ku kasance da mu a cikin shirin tare da ni Fatima Shehu Kacan da zan gabatar muku da shirin. To madalla, kamar da yadda kuka ji a farkon shirin, za mu tattauna ne yau akan me yasa iyaye ba sa son su aurar da 'ya'yansu da wuri. Inda malam zai mana bayani a mahangar addinin Musulunci ya kuma ja hankalin iyaye game da rashin yi wa 'ya'yansu aure da wuri idan sun samu mazajen yin aure. To, bari dai in haɗa ku da malam. Malam, bismillah.
To, a'udhu billah, bismillah, assalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ba'd, yan uwa masu saurare, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lallai wannan matsala ce babba wacce sau da yawa akan gabato mana da ita. Mace ta samu mijin aure amma ubanta ya ce ba zai aurar da ita ba. To, ni bisa ga ainihin abubuwan da na tattara na gane, dalilai ne ke ga iyayen ba su wuce guda biyu zuwa uku.
Na'am.
Dalili na farko, akwai shi uban da yakan ɗauki waɗannan yara a matsayin jari, wato 'ya'ya mata kenan, kamar investment, wato ya sa jari ne kuma su za su dinga ɗawainiyar nemo kuɗi su kawo mashi.
Na'am.
Wannan abu yasa yake ganin baya so ya aurar da su da wuri.
Na'am.
Akwai iyaye waɗanda suke da wannan tunani. Sannan kaso na biyu cikin iyaye, akwai waɗanda su tsantsagwaron ra'ayi ne. Shi bai yi bokon ba amma yana so dole sai 'yarsa ta yi boko, ko a'a shi ya yi bokon amma kuma yana so 'yarsa ita ma sai ta yi boko ko da ko ta gaya masa cewa aure take so.
Na'am. Ba ta son boko. Na'am.
Yauwa, saboda da yawa yara sun zo min da koke nan, wata ta ce malam ka samu babana in ko ba haka ba zai ga zan bashi mamaki. Duka irin waɗannan abubuwan mun sassame su. Sannan abu na uku, akwai wanda shi kuma tsoro da firgici ne ya sa wato yake ganin gara 'yarshi ta yi karatu ko da ma abu ya kai ya dawo, to in dai akwai ilimin nan ba mamaki ba za ta rasa abin da za ta riƙe ba wanda ko bayan ba rayuwar shi in Allah ya yarda za ta rayu a kai.
Na'am. Na'am.
Saboda ya kakkalli wasu misali, za ki ga wasu suna makarantar sai wani ya zo ya ƙwaƙufe ya ce wallahi za ta ci gaba, wallahi zai tsaya. Ƙarshe in an ɗauki amana an bashi, yarinyan ba za ta ci gaba da karatun ba.
Na'am.
An kakkawo mana irin waɗannan matsaloli da yawa, ya ce ai shi ba a haka da shi ba, ko da ko ya rubutu ya sa hannu an sa shaidu, ya ce to yanzu shi bai da hali, in sun ce za su ɗauki nauyi ya ce ra'ayin shi ya canza ba zai yi ba. An samu waɗannan.
Na'am.
Ko kuma a'a tana karatun ya zo ya tsaya shi bai ma ce za ta ci gaba ba, amma ya ta magiya akan a taimake shi a bashi, to da ta shiga shikenan sai ki ga salon yau daban, na gobe daban, na jibi daban. To wasu iyayen wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da yasa suke ganin cewa gara yaro ya yi karatu, saboda in dai ya yi karatun shi to duk yadda abu ya zo ya juya insha Allahu abun zai zo masa da sauƙi. Musamman idan ta auri miji mai ra'ayin ya yi aure misali. Kin ga in dai tana ɗan karatunta to ko da wa ya auro misali ke ma da karatunki ba za a ce an bar ki a baya ba.
Na'am. Eh.
To wani sai ya ga cewa a'a in ba ta da karatun har ma ya dinga mata gori yana ci ma zaune ba abin da kika sani sai haihuwa. Shi yanzu ya aure, yanzu ya aure 'yar boko ya yi kaza kaza. To wannan ya sanya wasu iyaye wato hana aurar da 'ya'yayensu da wuri.
Mm.
Kusan shi ne abin da na tattaro na gano cikin irin ƙorafe-ƙorafe da ake kawo mana na rashin ainihin aurar da 'ya'ya da wuri.
To amma malam, baka ganin wani zubin daga laifin iyayen ne, ko da kuwa yarinyar ta nuna musu cewa ba ta son ta yi karatun?
Na'am.
Za ka ga wata yarinyar za ta ce wallahi ko da babana ya biya kuɗin makarantar nan sai dai ya asara, don ba karatun zan yi ba baba, ni aure nake so. Amma iyayen sai su dage su dage su ce dole dole sai yarinyar nan ta yi karatu, wanda har sai ya kai ga yarinyar nan ta je ta yi abin da ba a fata.
To a galibi shi sa musulunci ke nuna mana cewa yana da kyau koko ya zama wajibi mu zama abokanan 'ya'yanmu.
Tabbas.
Menene nake nufi da abokanai? Idan ka ja ɗanka ko ‘yarki a jika, duk halin da take ciki za ka sani, duk halin da yake ciki za ka sani. To amma sau da yawa iyaye kusan kaso 80 har ma in ce da biyar ba su da wannan rapport, wato kusanci da 'ya'yansu. Me yaronsa ke ciki bai sani ba, me 'yarsa take ciki bai sani ba. To wabittali shi dai abin da ya sani kawai ya haife ta kuma dole ne ta yi masa biyayya.
Na'am.
Musulunci ya ce za ta bi ka, amma al'amura ana tafiya da su yadda suke matuƙar ba su saɓa ma addini ba. Za ka ja ka ji meye damuwanta, menene matsalolinta, ya za a magance, ka zame mata abokin shawara, ta zame maka ƙawar shawara. Saboda gaba kaɗan ita za ta koma ita ce uban, kai za ka koma kai ne ɗiyar. To ba daidai ba ne mutum ya tiƙe ce a'a, ko da ko 'yar nan ta ce mashi ba ta son karatu. Kin ga inda
Don malam, wasu ma za ka ga har dukan 'ya'yan suke yi wanda sai sun yi karatu wai ba za su musu aure ba.
akan sai sun yi karatu.
Ka ga baba ya kama 'yar shi yana duka ya ce dole dole sai ta yi karatu. Wanda wata 'yar za ka ga har ta tafi ta kwasa kayanta ta bar gidan, ta ce tunda bai so ya aurar da ita har ya kai da yana dukan ta, bari kawai ta tafi ta bar mai gida. Ko kuma wani ka ga uba wai saboda 'yar shi ta ce ita aure take so ba karatu za ta yi ba, ka ga ya ce wai ta fita ta bar mai gida ya kore ta.
Wannan ba daidai ba ne. Duk inda akwai alaƙa da kusanci tsakaninsa da 'ya'yansa, duk ba za a samu irin waɗannan abubuwa ba. Kuma musulunci shi ya san wannan. 'Ya'yaye za ki ga akwai Tuhfatul Maudud bi Ahkamil Maulud, na wani littafi ne. Yana nuna mana yadda za mu kula da 'ya'yayenmu. In ka haifi yara tun daga ƙanana za ka iya gane direction, wato alƙiblar kowa inda ya fuskanta. Za ki ga wani shi karatu yake so. Bini bini zai ɗauki pencil ko biro ya samu takarda. To kin ga shi yana da ainihin zeal, kwaɗayin ya yi karatu.
Yin karatu.
Wani za ki ga shi kuma zai tara ainihin abubuwan ashana ya ƙirƙirga kuɗi, kullum lissafin shi kuɗi. To kin ga shi kasuwanci yake so.
Tabbas.
Wata kuma za ki ga bata ma kai ko ina ba, amma za ta dinga maganan cewa to Allah ka ba mu mazaje na gari. To wannan kin san dama to tunaninta gashi.
Na'am.
To kowa ya zama wajibi ne a wuyan iyaye, kowa ya kalli alƙibla ya gane ɗansa ina ya fuskanta, ina za shi. Abin da ɗanka yake so shi kenan sai ka ɗaura shi. Ba lallai ba ne wani dan ina malami kowa cikin 'ya'yana ya zama na dole sai ya zama malami. Kowa da irin inda Allah ya ɗaura shi.
Na'am.
Ba lallai ba ne dan ina ɗan kasuwa kowa cikin 'ya'yana ya zama na cewa sai ya zama ɗan kasuwa, ko kuma in ma ya yi kasuwancin a ce zai samu riba irin yadda na samu.
Zama ɗan kasuwa.
To duka iyaye ya kamata su dinga hangen waɗannan abubuwa. In ana hangen su, iyayen za su huta, sannan kuma 'ya'yaye za su huta.
To malam, a ƙarshe wani irin jan hankali za ka yi ga iyaye, musamman ma waɗanda 'ya'yan nasu ke son aure kuma ba sa son su aurar da su?
To kiran da zan yi ga iyaye, abin da addini ya ce idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Idan mutumin da kuka yarda da addininsa da halayyansa ya zo neman auren ɗiyarku, to ku ba shi aure. Illa taf'alu, in ba ku yi ba, takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir, za a samu fitina mai girma da kuma ɓanna gagaruma a cikin ƙasa. Don haka idan har ki duba kunya irin ta ɗiya mace, wacce yake malamai sun mana bayani, in ma aka ce tana son wane ba ta iya cewa eh, aka ce to ita budurwa in ta yi shiru tana so. Sannan ita bazawara misali tana iya gaya ma wani cewa ina son wane. To amma in har ta buɗe baki ta ce baba ka aurar da ni ina son aure, to menene kake da buƙata, me kake da tunani?
Na'am.
Don haka iyaye ya kamata mu dinga lura mu san me 'ya'yayenmu suke ciki, kuma mu san cewa 'ya'yan nan amana ne. Matuƙar mutum yana da sana'a da zai riƙe ɗiyarka, yana da addininsa, yana da ainihin abin nan halayya masu kyau, to ba ka da dalilin da zai sa ka ce ba za ka ba shi aure ba.
Amma malam, za ka ga wasu iyayen duk da waɗannan abubuwa da ka lissafo miji yana da shi, sai su ce ba za su ba shi auren 'ya ba saboda bai da kuɗi ko kuma bai da moto.
Mm. Mm. To wannan ya zama wani irin ra'ayi.
Shi kuɗi ko arziki wannan nufi ne na Allah. Mutum nawa ne zai yi aure amma tsawon lokaci sai ki ga daga baya arzikin zai so masa. Mutum nawa ne kuma zai zama da cewa yana da kuɗin kuma ya aure kuma ya shiga cikin jaraba.
Za ka ji ma wani zubin iyaye har sai cewa suke yi haka kawai su je su yi ma 'yarsu auren ƙaddara ko kuma me na sama ya ci balantana ya ba na ƙasa.
Wannan duka rashin tauhidi ne. Kana iya baiwa mutum aure don kuɗinsa Allah ya anshe kuɗin. Kana iya hana shi aure don bai da shi kuma Allah ya bashi. Dukka waɗannan abubuwa ni na gansu an yi su da ni. To me mutum yake da shi da zai ci? Don haka kawai ka duba addini, ka duba halayya, ka duba daidai iya abin da zai iya yi. Shi kenan sai ka ɗauki aure ka bashi. Bincike ba naka ba ne, arzikin nan ba kai za ka yi shi ba. Wannan shine a taƙaice.
To masu kallon mu, kun ji dai ta bakin Malam Khamis Sa'id Muhammad Almisri, inda ya mana bayani dangane da yadda ya kamata iyaye idan 'ya'yansu na son aure su aurar da su a mahangar addinin Musulunci. To da fatan Allah Ubangiji muke roƙo ya ba iyayenmu ikon yin amfani da abin da malam ya faɗa musu. A madadin babban malaminmu a cikin shirin,
Malam Khamis Sa'id Muhammad Al-Misri,
sai shugaban gidan talabijin na Dimokuraɗiyya TV, Mustapha Haruna Khalifa, sai abokin aiki na Usaini Ismail. Ni Fatima Shehu Kacan da na gabatar muku da shirin nake cewa Allah muke roƙo ya shige mana gaba. Kafin mi sallama da ku, Malam, wani irin addu'a za ka yi wa wannan gidan TV na Dimokuraɗiyya TV?
To ina fata Allah Subhanahu wa ta'ala ya albarkace shi, ya ba ku juriya da haƙuri da tsayuwa, kuma ya ba ku studio manya-manya ku koyi da ainihin talabijin na ƙasa gaba ɗaya insha Allah.
Amin. Amin summa amin. Amin.
Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A madadin shugaban gidan talabijin na Dimokuraɗiyya TV, Mustapha Haruna Khalifa, sai abokin aiki na Usaini Ismail, ni Fatima Shehu Kacan da na gabatar muku da wannan shirin na zamantakewa nake cewa mu tara a shiri na gaba.